Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji mai neman takarar gwamna a jam'iyyar PDP a jihar Gombe, Abdulkadir Hamma Sale, ya yi watsi da tsayar da tsohon ministan sadarwa Sheikh Ali Isa Pantami. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Ɗaya daga cikin masu neman takarar gwamna a jam'iyyar PDP a jihar Gombe, Alhaji Abdulkadir Hamma Sale, ya yi watsi da sayar da Sheikh Ali Isa Pantami a matsayin ɗan takarar gwamna. Hakan na zuwa ne bayan Sheikh Pantami ya koma jam'iyyar PDP bayan ya janye daga zaɓen fitar da gwani da APC ta gudanar a Gombe. Daily Trust ta rawaito yadda Pantami ya zama ɗan takarar gwamna na PDP ta hanyar amincewa da murya yayin zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar da aka gudanar a ranar Talata gabanin zaɓen gwamna na shekarar 2027. Da yake jawabi ga 'yan jarida a gidansa da ke Gombe, Hamma Sale ya bayyana sayar da Pantami a matsayin rashin adalci ga sauran masu neman takarar wadda a cewarsa sun sayi fom ɗin takara. Ya ce an ɗage zaɓen fitar da gwani da aka shirya gudanarwa a ranar Lahadi zuwa ranar Talata, yana mai cewa ya yi mamakin jin cewa Pantami ya zama ɗan takarar jam'iyyar. Yayin da muke jiran gudanar da zaɓen fitar da gwani ranar Lahadi, sai aka sanar mana kwasam cewa an mayar da shi zuwa ranar Talata ba tare da wani bayani daga shugabannin jam'iyyar ba. Sai muka wayi gari yau da labarin cewa Isa Pantami ya zama ɗan takarar gwamna a PDP, in ji shi. Hamma Sale ya kuma nuna shakku kan yadda Pantami ya shiga zaɓen fitar da gwani na PDP, yana mai zargin cewa a baya ya shiga zaɓen fitar da gwani na APC da a gudanar a ranar 21 ga watan Mayu 2026. Ya ce zai kalubalanci sakamakon zaɓen a kotu tare da buƙatar magoya bayansa da su kwantar da hankalinsu su ci gaba da bin doka yayin da lauyoyinsu ke bibiyar lamarin. Daily Trust ta rawaito cewa ya ce, "Ina Allah wadai da abin da nake kallo rashin adalci ne a kaina da sauran masu neman takara. Lauyoyina za su fara aiki kamar kan lamarin kuma za mu nemi hakkinmu ta hanyar shari'a da suka dace." To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.